بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شرح السنة na Imam al-Barbahari rahimahullah. Ba mu gushe ba akan gaban da yake bayani kan matsayin littafin nan nashi. Yana da kyau duk Ahlus sunna ya iya buga ƙirjin shi, ya gaya ma duniya ingantacciyar hanyar da yake kai, ya daina tsoro, ya daina ɗare-ɗare. Haka nan muke koya daga magana al-Imam al-Barbahari, yana bayyana wannan aiki da ya na wannan littafi, ya rubuta ma duniya shekara 1100 da ta wuce, ba wasa ba ne. Littafin nan ba wanda ya riƙe shi da kyau, da izinin Allah zai samu nasarar duniyar da ya zo ta, ya fita kuma lafiya lau. In ko ya wulaƙanta shi zai taɓe. Ba yana nufin littafin kanshi kaɗai ba, a yana nufin aƙida ta Ahlus sunnati wal jama'a ta salafiya da ya tsare a littafin, shi yake nufi. Don haka ko da ya kuskure a cikin bayyana aƙida ta Ahlus sunnan, zai fi kowa murna idan an cire kuskuren an sa mishi daidai a wurin. Don haka ba wai yana nufin da daidai da kuskure duka komai dole ka bi ba, a'a, yana nufin aƙida cikin littafin ta da'awar Ahlus sunna. To wannan yana nuna mana mu fito mu bayyana aƙida mai kyau, kuma mu nuna ma duniya nan ya kamata ku bi ba can ba. Kada mu ɓoye, domin ma mun ɓoye shaiɗan da mutanen ɓanna ba sa ɓoyewa. Kullum faɗi suke, kullum tunkarar da'awar sunna suke yi, suna nuna tasu ce za a bi. To kai da kake da yaƙini kan naka hanyar, me zai sa ka riƙa ɓoyewa? Don haka muna koya a maganan Barbahari, don wannan wuri kusan na biyar kenan da muka yi karo da shi Malam Barbahari, yana fa buga ƙirji, yana gaya mana littafin nan fa ga matsayin shi. To yau ma za mu tashi cikin kwatankwacin irin wannan zance, ya ce, fa innahu man istahalla shay'an khilafa ma fi hadha alkitabi. Duk wanda ya koya muku wani abu ko ya halatta muku wani abu saɓanin abin da ke cikin wannan littafin, ya koya muku wata aƙida ta daban, ya koya muku waɗansu al'amura da tsare-tsare da manhajoji na daban saɓanin wanda yake wannan littafin, fa innahu laysa yadinu lillahi bidinin. Ku sani baya ma Allah addinin komai. In dai wani manhaji ko wata aƙida aka koya muku ba irin wannan na littafin salafus salih ba, to daidai yake da bai bauta ma Allah ba, ba kuma ma kan addini yake ba. Wannan magana tana da nauyi, yana da kyau kuma mu lura da ita. In kana bautan Allah akan bid'a, ai abu ne a bayyane. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Ranar alkiyama haka za a nuna mutum aikin, gashi nan kai an gani, amma sai Allah ya sa kawai iska ta kwashi, ba nauyi, ba za su iya ma taimakon komai ba, saboda ka bauta ma Allah ba ta hanyar da annabin da aka turo maka ya koya maka yayi ba. Ka bauta ma Allah bi hawaka, da abin da zuciyarka take gaya ma kawai. Kuma Allah ya ce, afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu? Kaga wanda ya riki son zuciyar shi ya zamo mai abin bautan shi, son zuciya na zama mutum abin bauta. Ga yadda shari'a ta ce, kai kuma ga yadda kake so, ko ga yadda ka ce. Imam Shafi ya ce, Allahu yusharri'u wa anta tusharri, Rasulullahi yasunnu wa anta tasunnu. Ai mutum ya ɗaura kanshi a matsayin Allah kenan. Allah yana shar'anta, kai ma kana shar'anta irin naka, haka ke so bayi su yi. Manzo Allah yana sunnanta al'amura masu kyau, kai ma kana sunnanta naka abubuwa marasa kyau, haka ke so bayi su yi. Allah ba zai bar wannan aikin ya tafi a banza ba. Duk wanda ya wannan sai an hukunta shi da abin da ya dace. Mafi karanci azabul khizy fil hayatid dunya. A nan duniya kaskanci sai ya hadu da shi kafin ya mutu. Amma wa fil akhirati yuradduna ila ashaddil azab. Dole ka sallama ma littafin Allah gaba ɗaya, kada ka kawo ra'ayi. In abu ya zo da zafi, faɗe shi ka wuce. In abu ya zo da sanyi, faɗe shi ka wuce. Baka da ƙarfi ko dabara a ciki. Kai naka bawa ne aka ce isar da sako. A mu ba ma son wa'azinka har sai ka daina kaza da kaza. Ai ba ni ne na tsara ba. Don haka maganan dainawa bai taso ba. Ku so ko kar ku so, ba a hannuna yake ba.
Amma ka fara wannan waddu law tudhinu fayudhinun, a zauna ana meeting, a zauna ana shawara, a zauna, to za ku ƙirƙiri hanya ta uku ne. Ga hanya ta shirya, ga hanya ta ɓata, sai kuma a ƙirƙiri wata hanya ta ɓata ta daban. To duka dai ɓata ne. Fa ma za ba'dul haqq illa dalal. In ba ƙwara ɗayan nan ba, to duk ɓata ne. To yanzu ba ku taimaki sunna ba da kuka tsaya nan mitin ɗin, kun ƙara wata ɓatacce ta uku. Shi yasa ba a maganan sulhu, ba maganan shiryawa, ba maganan daidaitawa tsakaninku da 'yan bid'a. Kalma ɗaya ce, in za su bi su bi, in ba za su bi ba baka da iko kansu. Shikenan, me ya zafi? To haka ake so ka bi domin ka samu addini guda ɗaya. Amma in baka bauta ma Allah da wannan addinin ba, malam ya ce fa innahu laysa yadinu lillahi bidinin, bai yi ma Allah wani addini ba. Domin dukkanin addinai da bidoyi tattara su wuri ɗaya. Addinin musulunci ka kuma ɗauki sunna a ciki, a sunnan ma masu idda'inta da yawa, ka ɗauki wanda suke bin koyarwar musulmin farko ba su canza ba. A su ma masu idda'in da yawa, ka ɗauki waɗanda suka ɗauki tsantsan gaske abin musulmin farko, ba ƙungiyoyi suka kakkafa ba don cimma wata manufa ba. Shi kaɗai ne addini da Allah ya yarda da shi. Kaga kenan ɓata sun ninninka daidai ba iyaka. Duk addinai sa su gefe nan, dukkanin bidiyoyi da ƙungiyoyi a cikin musuluncin ma duk sa su wannan gefen, don duk ba za a karɓa ba. Abin da sunna ta zo ma da shi kaɗai za a karɓa ranar alkiyama. Don haka kaga kenan a cikin waɗanda za ka ga masu bin wannan hanyar, dole ne ka ga ƙarancinsu, ba su da yawa. To malam dai yana mana tambihi, wanda bai bauta ma Allah da abin da ya kawo a cikin wannan littafin ba na aƙida, to bai bauta ma Allah da komai ba. Wa qad raddahu kullahu, kuma mu a wurin mu malam ya ce ya ƙi karɓan addinin ne duka. In ka ƙi karɓan koyarwan sunna da malam Barbahari ya kawo, daidai yake da ka mayar da addinin duka ka ƙi karɓan shi. Wannan babin na da kyau dukkanin ɗalibin ilimi da yake koyan sunna ko yake koyan aƙida a wurin malamai, ba a wurin ra'ayi kawai, a wurin malaman fannin, ya san wannan fannin. Idan ka ƙi abu ɗaya, daidai yake da ka ƙi duka. Idan ka ƙi ɗaya, daidai yake da ka ƙi duka. In yanzu aka zo aka ce gashi ka yi alwala, amma kuma daga nan inda ka yi alwala zuwa shigowa masallaci ka yi tusa a hanya, abin karya alwala ɗaya kai. To da wannan wanke hannu da kurkuren baki da shaƙar ruwa a hanci da komai da wanke fuska da wanke hannaye da wanke kai ko shafan kai da kunnuwa da ƙafafuwa wanke, dukkaninsu sun tashi aiki kuma. Amma a wurin jahilai sai su ce a'a, ka cika tsanani, ka cika takura, wannan addinin zaka kora mutane bayan mun ga lokacin da ya alwala. Amma a wurin wanda suka san addinin sai su ce a to tun da ya yi tusa ya koma ya sake alwala. To ka bani labarin kai da ka san wannan hukuncin fiqhu, sai ka samu kanka a gida wurin mutane waɗanda suke gaba ɗaya haka suke sallah ma ba ma alwalan. Malam Abubakar Muhammad Gumi ya taɓa ba da labarin haka, ya samu wani masallaci na Juma'a, limamin baya alwala, haka su ma mutanen gari ba su alwala. Don haka ya ja ɗalibai ya ce su je makaranta su riƙa sallah, wanda ya ce shine matsalar da ya jawo mai mafi girma a da'awar shi da bai iya mancewa, wanda sai da aka kawo har wurin Lugard nan wurin a tattauna al'amarin wani malami fa yana kawo fitina, ya hana yara kara sallah a masallaci, yana tara su a makaranta yana musu. Aka tattara mai sarakunan arewa, ya faɗi sunayensu da wasu manyan wazirai kamar Waziru Junaidu, Allah ya ji kanshi, na can Sokoto. Ya ce bai taɓa tsammanin matsalar za ta kai wani abu ba, amma dubi yadda ta kai. Duka aka taru mishi akan shi ya laifi, cewa to ka sani ka san uzurin shi, amma kullum suke cikin uzuri taimama baka alwala, ko mutanen gari ma haka. Ala ayyi halin, wai ina so in nuna mana ne, idan ka samu kanka cikin mutane da suke awwam, jahilai da mutajahiluna, Wanda suke iddiayin ilimi amma ba za su sallama mai ilimin ba saboda wata manufa tasu tasu da Allah kare sani. Kai kuma ka san wannan hukuncin alwala, ka gaya musu sun ƙi yadda, ya za ka yi? Waddu law tudhinu fayudhinun ya zo a fatawan mutane yau. Mai hikima shine sai ya janye fatawar, sai ya dawo ya bi abin da mutane suke so. A ba laifi in addini sauƙi gare shi, sai aka kawo addinin hadisan sauƙi a ajiye su ba a wurinsu ba. Kai kawai kai sallah haka duka dai fatan mu Allah ya karɓa. Ai wani ma ya ce lalibe muke cikin duhu, ba mu san wanne za a karɓa ba. Mai wa'azi ne yake cewa lalibe ake cikin duhu, yana addini ba da basira ba, eh, bai san wanne za a karɓa ba, ba yaƙini. To shine muka samu kanmu yanzu, amma a babin aƙida da manhaji. Ga gaskiya ƙwara ɗaya kamar haske, lailu haka na hariha la yazugu anha illa halik, kowa ya san haka. To amma fa saboda waɗansu dalilai a yi mudahana, a janye magana, kar a yi, kar a nuna haka, ka noƙe. Waɗannan abubuwa da kuke faɗi, ma anzalallahu biha min sultan.
Wajen haɗa kai ne.
Eh, a haɗa kai don wai kada mutane su yi hayaniya. Malam Abubakar Mahmud Gumi ce in ka ji ana hayaniya a unguwa, tsakanin gaskiya da ɓata ne ake kokawa. Amma in ka ji shi tsit an yi shiru, to don ana kan halaka ne. Don haka sai ku nemi dalili, ba wai hayaniyan ne ake fata ba, amma Allah cikin hikiman shi ya sanya dukkanin bin gaskiya sai hayaniya ta biyo ba. Duk annabawan Allah da muka ji labarinsu a Ƙur'ani, haka nan aka gaya mana fama da suka yi da mutanensu. Ba su da hikima ne? Ba su son mutanen su fahimci hanyar ne? Amma ba su canza ba, ma baddalu wa ma ghayyaru. Su dai sun tsaya kan maganar haka take. Sulata ɗin nan da Uzza da Manatan nan dukkaninsu aliha ne na batil. Yaya za ka ɓata abin bautanmu bayan kakanmu shi ya bauta ma, ubanmu shi ya bauta ma, mu ma shi muke bauta ma, kai awa za ka zo ka ɓata su? Ya za ka fara wa'azi da ɓata waɗannan manya? Annabi sassan bai canza ba don ya san maganar su ba ta kai fiffiken sauro nauyi ba in an sa a mizanin gaskiya. Maganar gaskiya ƙwara ɗaya ce, ka ji ta da zafi, ka ji ta da sanyi, wannan lalurar ka ce kai kaɗai, amma ba za a fasa faɗi ba. Wannan da'awa ta zo ta zauna ne daram. Wasu masu tunanin wai yayi ne kawai, irin yayi ne, Ikwan ta zo ta tafi, wata ƙungiya mai wai cewa za ta tabbatar da abu kaza, ta kawar da abu kaza, ita ma ta zo ta tafi. Wannan wai wannan ma za ta zo ne ta tafi. Ya za ta zo ta tafi bayan wannan littafin kanshi da yake gabanmu shekarar 1100? Ai ba tafiya ta zo yi ba ai. Saboda su ma a zamaninsu an zarge su kila da wannan. To gashi jikokin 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 jikoki sun ɗauko dai suna ta buga. Da haka maganan tafiya ba za ta tafi ba, insha Allah zama ta zo yi daram. Amma taku da aka kafa ta a 1940 wani abu a Masar, da wanda aka kafa ta a 1979 a Jos, da waɗannan duk za su tafi, saboda kafa su aka yi. Amma wanda yake tsayayye ba wanda ya kafa shi fa shine aqidar Ahlus Sunna Salafiyya wanda muke ta kira akai. Ƙarancin mutane ko ɓatanci akai bai canza su, dan la yadurruhum man khazalahum wala man khalafahum hatta ya'ti amrullah. Allah ka samu cikin waɗannan mutane, domin su ba sa damuwa wai dan ka yabe su ko dan ka zarge su. Wannan kai ne can ka san me kake yi, amma su fasda abi ma Umar, abin da suka ɗauka kenan kawai. To malam da yake cewa wa qad raddahu kullahu, duk wanda ya yadda wani aqida ta Ahlus Sunna salafiyin kwara ɗaya, ya yadda dukkanin aqidar. Wannan ina ta maimaici ne saboda akwai abin da nake shirin faɗi, shi yasa nake tada ku bacci akan sanin wannan ka'idar. Duk wanda ya yadda ɗaya daga cikin usul na addini, ya yadda addinin dukkan shi. Wannan a wurin malaman sunna na aƙida ba mu san saɓani a kai ba. Inda saɓani ƙila can waje ne, irin su Asha'irawa ne da Maturidawa da kuma waɗannan 'yan Mu'tazilawa da waɗannan Khawarijawa da waɗannan Shi'a.